Wato abin da nake so in daɗa fahimtar da kai shi a cikin kasuwancinmu, duk mutanen da kuka san kun ba wa kaya ku bibiye su, domin yanzu babu tsoron Allah. Saboda Allah
Alhaji.
Hajiya, ki fito?
Na fito zan wuce.
Za ki tafi gida kenan? Ga wannan a shiga mota.
A'a Alhaji.
A da Allah karɓa.
To na gode. To Allah saka da alheri. Na gode.
Amin da Rasulullahi. A gaida gida. A duk business ɗin da za a yi, da kai nake magana.
Eh, Alhaji, ina ka san wannan matar?
Na santa, wannan ita ce mahaifiyar matar da ƙanina yake aure, surukata ce.
Jummai jiniya kenan, jiniyar sheri.
Kai ka santa ne?
Na santa, ni na saki yarta saboda sun azabtar da ni Alhaji.
Ai wallahi ni ba zai taɓa sabuwa ba. Gaskiya na gaji, na gaji ni da irin wannan halin da ake min a cikin gidan nan. Ko da yaushe sai dai ka fita ga ka dinga ce min babu babu. Gaskiya ya kamata komai ya canza.
Haba Safina, ki kwantar da hankalinki. Kin manta lokacin da muke ci muke sha muke ba wa'insu? Eh, yanzu baki gani na ɗauko briefcase ina ko ina bin office office ina neman yadda zan yi in samu aiki ba da za mu samu mu rufa kanmu asiri. Eh, wancan da aka kore na office a wajen aiki ba ni ba yin kaina ba ne. Eh.
To ai kai ka janyo aka kore ka a wajen aiki. Inda a ce ka tattala musu kuɗin su, ai da ba su kore ka ba.
Tala musu kuɗi? Oh, yanzu na zo wajen kina nufin ni ɓarawo kenan? In je in ɗibo kuɗi ina ba ku ina ba wa'insu kuna ci kuna sha, hakkin ku ne da kaina? To ba haka halina yake ba.
To shikenan, ni ban saba haka ba a gidanmu, ba haka na tashi na gani ba. Ni ɗin nan da ka gani, ni mace ce wacce take son namiji mai himma da ƙwazo da zuciyar nema, wanda ko da fashi ne zai je yayi ya kawo mini in ci, saboda in fantama ni ma in ji daɗin rayuwata. Ko da wucewa ne sai an san iya Safina ta zo ta wuce.
To bari in gaya miki, aure ba sana'a ba ce, ibada ce. Kuma aure ba shago ba ne, ballantana a shiga shago a dinga fantama, dan ni ba zan iya haka ba. Haƙurin dai da nake baki ki ci gaba da haƙuri. Ki yi haƙuri ki tsaya akan haƙurin da nake baki. Kina ji har Allah ya rufa mana asiri. Yawwa.
Kar dai ka daka ce mun kuma babu. Yawwa, kar a dawo a ce babu, ban san babu ba. Yawwa.
Maganin sanyin nan ne Allah sake kawo, na zo muku da shi sanyin wa Alhaji barka ba gajiya ba.
Ka asarar
Mahmud, Safina ta faɗa min ka zo ka bata kuɗin anko 2000. Ni kake so in cika mata shauran kuɗin ankon da kuɗin ɗinki? Na faɗa maka yarinyar nan fa 'yar dangi ce. Aƙalla biki muna a sati muna yin so biyar ko suna. Eh?
Tigi kartigi.
A Malam Garba.
San da ƙoƙari.
Eh?
To yanzu baba ni zan dinga ba da kuɗin anko a sati kenan so bakwai baba.
Amma ya muka yi da kai Mahmud lokacin da ka zo neman auren Safina? Na faɗa maka 'yar dangi ce. Eh? Kuma yanzu za a bikin babbar ƙawarta, ita ne ta muku babbar ƙawa fa. Kuma a ce ba za a mata ba za ta yi anko kaman kala uku ba? Ai wannan abun kunya ne ai. Dan Allah dan Annabi ko bashi ka je ka ciyo Safina ta yi ankon nan. Don mu fita kunya.
To shikenan baba, yanzu dai abubuwa ne duk ya ciccire, abu ya tsatsaya ba kaman da ba, abubuwa duk sun tsaya.
Eh, na sani ko yaya dai a dan motsa. Eh, ba a rasa nono a riga. Ka kokarta ko kala uku ka mata.
To ba damuwa, za a sanya za a yi.
To bikin ƙawa ce. Eh, ka abu mu kunya. Yawa, a kokarta ko bashi ka je ka ci.
Za a sanya za a yi.
Kartigi kartigi. Sai haƙuri baba. Ai yaran nan sai da tuni.
Haba. Ni irin wannan aure yasa mai arziki ya zo aure yarka ka fi hutawa.
A ƙwarai kuwa.
Amma ga Allah ya sauke
Rabo ne Allah sai kawo a na gaba.
Amu. Ita kenan guda ɗaya da ina da wata yaushe zan sake wannan kuskuren.
Assalamu alaikum.
A'a Mahmud. Lafiya na gajiya. Lafiya lafiya. Wallahi maman Safina ne ta gaya min cewa bata ji daɗi ba tun shekaran jiya. Shine na zo bari in duba jikin nata, ya jikin nata yake?
A alhamdulillah ta samu sauƙi, har ta fita ma ta tafi gidan biki ma, ai ta samu lafiya.
To alhamdulillah, abin da ake so kenan. Allah ya daɗa bata lafiya. Sannan Mahmud, maganan da na zo da shi ina so in daɗa maka godiya. Ka kyauta dangane da abin da kake yi. Ko kaifa yanzu ɗan 1000 da kake bata ɗan 1500, kaga martabanta ya fara dawowa a wajen dangi.
Don haka amma kuɗin da kake bata yayi kaɗan. Ka san yadda lamarin al'amura suke yanzu ba kamar da ba. A ɗan ƙara. Eh, a ɗan ƙara. Ka san su mata sai da tattali.
Haka ne.
Ɗan abin da kake bata ne za ta ɗan sai kayan shafe-shafe da kaga tana ɗan fintinka a wajen 'yan uwanta mata. To Allah shi albarka. Eh, to ni zan koma.
To za ga a gaɗa wannan ka hau mashin.
Eh, eh? Ah, to
Ɗan rage a siya a hau mashin wannan. Ka hau mashin.
Allah an bala.
Sai an jima.
To gaskiya Salele, yadda na ce zan baka fa haka zan baka, ba zan ƙara ko kobo a ciki ba. Kobo ba zan ƙara ba, in ka yadda in baka, in baka yadda ba ga kayanka.
Haba Baba Kartiki, wannan fa babban shadda ne.
Ah, to ai ni ma babban rigiman da nake fuskanta ne yanzu in ta tashi, ka gani ma babban rigiman da zan fuskanta a hannun 'yan sanda za su kama ni kuma in zo in fanshi kaina. Saboda girman rigiman ne ma nake dubawa. In ka yadda in baka, in baka yadda ba ga kayanka. Kenan magana kenan. Gashi.
To ai nan 200 kawai.
Eh, ka karɓa, ni ma ba ina bin ka bashi ba. An jima ka zo ka karɓi 300 zan baka.
Ban da an jima.
Eh, yawa idan an sami irin wannan fa ka kawo.
To ba matsala.
Eh, ai kaga wannan ai ina gani.
Lallai sukar tiki an yi babban kamu.
An yi babban kamu sai abin da na ce Malam Garba. Ai kai ba haka zan ba la'ad.
A haba Kartiki, ni na gode wallahi, kasuwa ta kawai ta ishe ni. Allah ba da sa'a.
Ai yanzu wannan ranar kasuwa kawai ai bajen mu ne.
Eh. Ta lallai Kartiki, Allah ya ba da sa'a.
Ranar kasuwa.
Lafiya?
Ba lafiya ba.
To da me kika zo kuma?
Zuwa ne ka sake ni. Zuwa ne ka ban takardata. Ma'ana ka sake ni, ka sake ni nake nufi yanzu yanzu a gidan nan.
Ai yanda muke cikin wannan yanayin haka za ki zauna mu zauna tare a cikin rashin daɗin nan. To ma ina zuwa idan na sake ki yanzu a cikin wannan halin ya zan yi, na zan samu kuɗin da zan je in auro wata in kawo ta cikin gidan nan.
Nufin ka ba ka sake ni ba kenan? Eh? Ana aure dole ne? Ka sake ni, in ba ka sake ni ba yanzu nan zan je in samu Hajiya in gaya mata. Kana ji na ko?
Hajiya, to tsoronta nake ji, ki je ki gaya mata na ce ba zan sake ki ba.
Kina ta maganar saki saki saki, mu ma fa muna wajen nan muna neman Allah ne ya ba mu miji mu yi aure. Ke kuma kin samu kina ki haƙuri mana, mu ma muna wajen nan ne fa muna so Allah ya ba mu miji mu ma mu yi auren nan. Ke kuma kin samu kina ihu kina a sake ki a sake ki maganar saki.
Malama dakata, dakata, ina ruwanki? Ina ruwanki? Eh? Ina ruwanki?
Allah ya sauke.
Mahmud, ka yi haƙuri fa, haƙuri fa ake yi, ka san mu mata sai haƙuri. Haka za ka daure ka yi ta haƙuri.
Wallahi ka ya irin wannan kwalliya haka yake.
Mahmud, abin da nake so in faɗa maka, idan kana so ka ci gaba da zama da Safina, to dole fa ya zama dole ka bi abin da nake so. Dole ka rinka ba wa Safina kuɗin adashi tana zubawa. Kai in so samu ne hannu biyu ya kamata ta yi. Ya za ka rinka jawo mata abin kunya? A san yarinyar nan yar dangi ce. Sai dai ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta tafi biki, sai ta ci shinkafa ta dawo. A rinka yi da ita ba ta ba da ko ɗan sabulu gudunmawa. To ya zama dole in kana son ka ci gaba da zama da Safina ka yi wannan abu. To ba zai yiwu ba. Shi yasa na ce zan gaya maka in za ka iya to, idan ba za ka iya ba musamman.
To baba na ga zaman aure ta zo yi ko kuma zaman tara kuɗi?
A zaman aure take. Kana ji? Na ce zaman aure take. Ba an ce aljannan mace na tafin kafan miji ba? To kai kar ka bari ta samu aljanna. Kai Allah zai tuhuma. Ni na riga na sauke nauyin da yake kaina.
To baba, wallahi kiran nan da kamun na zata ka kira ni ne ka tambaye ni ya zamantakewan mu na aure yake, yaya addinin ta take tafiyar da shi. Kuma sai na ji wani abu da
Dole ka rinka ba wa Safina.
A tana sallah.
To fa ya zama dole in kana so ka ci gaba da zama da ita ka bi abin da na ci. Ya zama dole. Tashi ka je. Ina kuma zaka?
A daman zan je in gaida Hajiya.
Ai ba sa nan sun tafi anguwa.
To baba ka yi haƙuri ba canji dai.
Kaga irin tsiyar kenan. Yarinyar nan Alhaji Mahmud ya zo ce ina son ta, ta kasa kasa ta ce sai ta ba wannan, sai ta auri wannan, gashi irin ta.
Malam, ka tsaya ka sake ni Mahmud, wallahi ba inda za ka je. Na ce ka sake ni kaki, ka rubuta min takarda kaki, ka nemo babu babu zan zauna in ci na gaji da wannan wahalar da masifan naka. Na ce ka sake ni kaki, ka sauwaye min ka ban takarda ta. Abu ya gagara, in na ce ka bani ka ce babu, babu zan ci, ya kake so in yi ne iye? Dalili.
In sauwaƙe miki?
Kamar ni?
Kai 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 kai. Me zan gani a idona? Haba Mahmud, ina shigowa cikin gidan nan bari ka ji to in gaya maka. Kaga na ɗaya, tun da na haifi yar gwal ban taɓa marinta ba, ban taɓa dukanta ba, kai bakar magana ma da zai bata mata rai ban taɓa mata ba. Sannan kai yau in zo in tarar kana sa hannu a fuskarta kana sharara mata mari, sai ka ce jaka, sai ka ce baiwa. To ko baiwa ka samu ai iyakacin azabar da zaka mata kenan. Ina raye ma kenan. Idan na mutu kuma ai sai kisa. Da zarar na mutu kashe ta kenan zaka yi.
To, na ba ta haƙuri ta ƙi ta ji, shi isa na ce to abin da ya kamata bari in seta mata hanya in mare ta in ga ko ta dawo daidai duk abin da take min ta daina, shi isa na mare ta.
Tun da ka seta mata hanya ko? To ni bari in buɗe maka ƙofar da zaka shiga hanya. Dama ƙyale ka kawai nake.
Ni za ki mara?
Kana ramin mama? Kai kai kai. Wallahi mama sai na rama miki.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Ba ke ce a gidan ne?
Ba kowa ne a gidan tun daga waje nake sallama.
Wallahi kuwa to ya za a yi gidan ne ba kowa a gidan.
To lafiya ko?
To lafiya ce sai dai kawai mun rabu ne kawai.
To shi kenan in dai haka ne ka tura magabatan ka zuwa gidanmu.
To ba na ƙi ba ne, kin san abin ne na yanzu, yanzu ba kaman da ba. Amma kuma kin san yanayin rayuwa yanzu fa babu.
A'a wannan ba damuwa.
Why not? Ai ko tun da kike zuwa ki zo ki fita kina cikin raina, iya furta miki ne dai kawai ba zan iya gaya miki ba saboda yanayin rayuwa. Allah.
To,
Don haka ka yi ƙoƙari ka kuɓutar da ƙaninka a cikin masifa.
ai yanzu kuwa in Allah yarda. Yanzu kuwa. Faiza, salamu alaikum. Faiza.
Lafiya malam, na ga ka shigo min haka aka jajan.
Wannan matar Jummai Jiniya na ganta me ya kawo ta gidan? Allah sa ba gidanki ta shigo ba.
Me zai haɗa ni da Jummai Jiniya kuma malam?
To kar Allah ya haɗa ki da Jummai Jiniya domin babu alkhairi a tare da ita. Abin da nake so in sanar da ke shine Jummai Jiniya da ita da ita sun haɗa kansu, ba abin da suke yi illa su nemi maza ba dan Allah ba sai dan dukiyarsu, kuma su dinga tatsar su. Dalili kenan da yasa ta aura wa 'yarta ƙanina ba don kuma don su haifar mana da masifa a cikin gidan nan, kuma gashi muna gani. Kuma zan iya ƙoƙari na da yardar Allah sai na fahimtar da ƙanina kuma na fahimtar da Hajiya sharrinsu da makircinsu, da yardar Allah ba za su yi tasiri a kanmu ba.
Ai ba wata fitina da za ta faru a tsakaninku in har aka raba dukiyar nan aka ba wa kowa nashi.
Gado. Insha Allah zan iya ƙoƙari na in ga cewa na ba wa Hajiya shawara an raba gadon nan in har shi ne zai kawo mana zaman lafiya a gidan nan.
Shine in ko aka yi haka lallai ka yi dattako a matsayinka na babba.
Amma Jummai jarka ai ta ba ki bace.
Me zai haɗa ni da Jummai Jiniya? Malam.
To, au ta.
A dawo lafiya, Allah Ubangiji ya ba da sa'a.
To amin sun amin. Yawa.
Kar ka manta da saƙona, idan ba a samu tsire ba a siyo min balangu.
To babu komai. Yau wai ba haka ba. Yarinyar nan ta ce za ta yi aiki. Har yanzu shiru ba ta aiko ba. Kuma ba taɓa yin irin haka ba. Anya lafiya kuwa?
Ni ma gaskiya na ji shirin yayi yawa. Me abin yi yanzu?
To abin yi in Allah ya kai mu gobe da safe, ki je gidan ki duba mu gani. Ko lafiya?
To shikenan insha Allah zan je, amma fa wannan saƙon an zo karan nan aljihuna ne.
Maman Safina, duk wannan abu ne mai sauƙi. Ke dai mu je, in dai tana nan lafiya duk abu mai sauƙi ne.
A to ai wai an same ta lafiyan da an kawo A da lafiya.
Sai na dawo.
A ni da zirga-zirgar gidan siriki kai da amshin kuɗi, wannan karan jakata za su shiga.
Na tausaya wa mijina a lokacin da na gan shi yana kuka. Kuma yana kukan ne saboda ya ga mahaifiyar shi tana kuka. Wannan abu ya hana ni bacci Halima. Ya hana ni sukuni. Sai na ga bai kamata in ci gaba da bakanta wa mijina rai ba Halima. Bai kuma kamata in ci gaba da sa mahaifiyar shi kuka ba.
Gaskiya ne.
Dan ba da ita muke faɗan nan ba Halima. Da waccan annobar da ta ɓata tarbiyyar gidan nan, da fa ita muke yi Halima.
Tabbas ba da Hajiya muke faɗa ba, kuma ba zan baki shawara ki faɗa da ita ba, domin kuwa uwar miji uwa ce. Addini ya yarda uwa ta sa ɗa ya saki mata. Amma waccan bakar dagar kar ki ƙyale ta, kar ki raga mata. Kin ga a karo na biyu sai ki sake kai mata atakin. Kin ga a ƙarshe sai a yi final. Kin ga kun raba raini kenan.
Na ji abin da kika faɗa, kuma dama har yanzu ban gama hucewa ba. Kuma zan ɗauki abin da kika faɗa.
To shikenan.
Insha Allah.
Shikenan ba damuwa. Ni bari tashi in tafi gida. Kin ga yamma ta yi, kar a neme ni.
Na gode duk yadda muka yi. Zan sanar da ke duk abin da ya faru insha Allah.
To shikenan, kuma ina nan ina jiran wayarki.
To insha Allah.
Me ya faru ne kwana biyu ba amo ba labari? Ba na ganin balance na shigowa.
Ki haƙuri mama. Wallahi wani yaƙi muka tunkara don ganin mun ƙwato dukiyan wajen Safwan. Amma muna kai har yanzu insha Allah. Da zarar mun samu abin da muke so, mun shiga walwala, in Allah ya yarda zan kawo miki wani abu kenan.
Dan me yasa zaki tsaya jiran mai yawa? Ai kaɗan kaɗan ɗin nan da suke shigowa, sai ki ga da kin tsakuro in ajiye, da kin tsakuro in ajiye, sai ki ga nan da nan mun tara mai yawa. Me yasa ba za ki zama tamkar ɓera ba? Ki shiga aljihunsa, ki shiga saƙo-saƙo na cikin ɗakin nan, duk inda kika san ya kife daga ki ɗauka ki kawo, saboda gini ya tsaya. Ga damuna na zuwa. So kike kangon da muka tayar ya zube?
Insha Allah zan san yadda zan yi komai yaya ne in san na aiko miki da ko da balance ɗin wata biyu.
Yawwa 'yar gwal ɗin mama. Ai haka nake so. In rinƙa jin alert, alert, alert yana shigowa.
To shi kenan. Akan nan ina aiki zaki zo ki ɗauki kayana ki mayar min da shi cikin datti bayan na riga na wanke kayana, eh?
Na miki haka ne ki ji idan da daɗi abin da kika mun ranan nan.
To wallahi tallahi zaki san kokin wa 'yar zamani, wallahi saboda ni 'yar zamani ce ba irin ki 'yar da ba.
Yar zamani? To ai ni ma yar zamanin ce, kuma ko inna madandi ce, in dai a zamanin nan take ke ma kin riga kin san cewa ita ma yar zamani ce. Kuma kina miki haka ne dan ki san cewa ni ce babba.
Su babba girma, ina girman? Ai baki da wata girma ko misƙala zarratin.
Ni ko nake da girma. Tunda ni ce babba a cikin gidan nan, tunda ni ce kuma matar wa a cikin gidan nan, dole kuma ki mun biyayya a matsayin ki na kanwata a cikin gidan nan.
Su juya manya. Matan da ko ɓatan wata baki taɓa yi a gidan nan ba, ye shine zaki kalle ni ki ce mini babba? To shikenan sai ki jira in haifa tunda ni ina da cikin, in ya so na dinga turo su suna taya ki aiki.
Ni ce juya? Ni kika kira juya? Ni kika kira juya? Iye? Ni kika kira juya?
Akan na faɗa miki gaskiya zaki mare ni? Ƙarya ne ba juyan ba ce ke?
Na mare ki.
Iye?
Ni
Kika mare ni? An mare ki. Sake ni. Wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Me yake faruwa?
Hajiya! Inna. Hajiya!
Gaskiya ban ji daɗin abin da kika yi ba. Ina tarbiyyar da na ɗora ki a kanta. Da har za ku zo bisa ganganci ku je ku doke min kan uwa. Duk duniya babu wata mace da ta kai darajar mahaifiyata. Akan wannan sai in yi rabuwa da ke wallahi. Kin ji na cin wallahi.
Ke, kin yi min daidai. Kin yi min daidai da kika ci ƙaniyar munafuka a gidan nan. Haka nake so ki rinka yi. Kawai dai kwafsi ɗaya kawai da kika yi kawai shi ne da kika je kika rushe mu ba. Kawai shi ne kawai kwafsin da kika yi kenan kawai, amma abin da kika yi kenan daidai.
Ni fa ban fa taɓa ta ba fa. Ni fa taimakon ta fa ne.
To ba ga irin ta ba.
Mahaukaciya ne fa ta buga mata a
You see? To ba ga irin ta ba. In gani shari aka miki. Shari aka miki, aka miki kazafi. Allah ya isa miki.
Kai, wa kake wa Allah isa? Kar ka sake wa matata Allah isa. Ke kuma kika sake cewa matata mahaukaciya, wallahi sai na yi ƙasa ƙasa da ku a gidan nan. Kan ku kawo rashin kunya ba.
Kawai in muka faɗi magana aka ga maganar ba ta yi daɗi ba, kawai sai a sa hannu a buge mu, kawai shi ne magana kawai.
In na goge kan za ka rama ne?
A'a, kare ba a hankali, kawai shi ne magana kawai.
Ku dakata, dakata. In dai magana ce ta dukiya ta sa ku kuke wannan sa'insan, to insha Allahu ta ƙare. Za a fito da dukiyar nan gaba ɗaya a raba ta a huta. Shi ma mamacin ya huta, ni na gaji. Saboda
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya faɗa uwarki ta fi shi kenan, shi kenan a raba kowa ya kama gaban shi.
Hajiya, maganar a fito da gado a raba ni ban goyi baya ba, a bashi yadda yake.
Ah, Hajiya, ko a addini cewa aka yi da zarar mutum ya mutu ana kai shi aka bi shi da ƙasa, sai a dawo a zo a raba abin da ya bari, kowa ya kama gaban shi. Shi ma kanshi sai ya samu salama a wajen Ubangiji. Amma a bar dukiya tana ta rubanya, tana ta rubanya, kuma ana ta haka da ita, ana haka da ita. Gwamma a raba.
Ba zai yiwu ba. Rabawa sai an raba. Na yanke hukunci kuma na zartar da hukunci, an tsaya a nan. Magana ta ƙare. Na zartar da hukunci kuma haka za a yi.
Alhamdulillah.
Sai an raba kawai a huta.
Sun je a raba kawai, kowa ya je ya yi sharafin gaban shi.
Baba Katigi, ga wata waya na kawo maka.
Lallai ɗan samari, gaya min sirrin wayan nan.
Wannan wayan ba komai.
Ka tabbata?
Na tabbata ba komai. Kwanaki da na kata makocin ka ai ka sai ta kuma ka sayar ka samu amfani a cikin ta.
A gaskiya na samu amfani ɗan samari.
To ka gani?
To shikenan, ka san ba ma dogon ciniki da kai.
Sosai ma. Baba Katigi, nawa ne nan kake bani? 2,000 kake bani wayan 35,000, Baba Katigi, kana bani 2,000.
Ko ɗan sama ko abin da ba ku fahimta, girman rikicin nake dubawa. Yanzu 'yan sanda suka kama ni, ni na san kaɗai yanda zan fanshi kaina. Ni na san irin masifar da zan shiga. Kai ina ruwanka zan nuna ka ne?
Amma dai Baba Katigi ya kamata a duba dai.
Ayin ba nan kai ba ne ma 1,000 zan saya. Don haka ka je kawai. Ka je kawai. Yawwa. In ka samu babban wannan ina so.
Ciki.
Eh?
Na ga wata waya ce, wannan kowace iri ce.
Gwabtu kenan ake cewa. Gwabtu.
Amma wannan wayar tana da kyau sosai.
Ai mutumin da ke China kana nan za ka rinka magana yana kallon ka, kai ma kana kallon.
Eh, a wannan wayar?
Kwarai da gaske.
Ta.
Ai wannan ranar kasuwa sai abin da na yanka kawai.
Amma dai ka siye ta da daraja?
Ai na sai da daraja.
Baba Kartigi.
A ai muna son irin wannan harka.
Ta. Allah kyauta.
Gashi nan.
Me faru? Lafiya ka zo kake nuna ni?
Kai malam, ka san wannan?
Ni?
Eh. Dube shi da kyau, ka san shi?
Ha. Ni ban san shi ba, ban taba ganin shi ba.
Ka taɓa ganin sa ba?
Eh.
Ni ne zaka ce baka san ni ba saboda ta tashi maka zaka ce baka san ni ba?
Ranka daɗe, menene?
Arresting.
Ah?
Arresting.
Menene ne?
Saboda ta tashi ma zaka ce baka san ni ba? Arresting. Kai. Malam, wato kai da kake haɗa baki ake yin wannan abubuwan wannan shagon ko?
Wallahi ni ba ruwana.
Kar ka damu.
Tsakanin su ne, ni ban san abin da su.
Muna nan zuwa.
Daɗe. Da Allah zo mu dan sasanta ne
Ofisa, ni ba ruwana.
Kai, arresting.
magana. A'a, shine nace ka zo mu dan sasan, ranka daɗe.
Get him arrested. Let's go. Move, move him.
Ka zo mu dan sasanta nan.
Move him.
Assalamu alaikum.
Sai kun juya shi, sai kun juya bakin shi. Juya maka ne? Ba zan faɗin da akwai nauyi.
Alhamdulillah da Allah ya kawo mu wannan rana, da Allah ya kawo ni wannan gida naku, gidan marigayi amini na Malam Usman. Allah ji kansa da rahama. Wato kafin Allah ya wa abokin rasuwa Malam Usman ya bar wasiya. Wasiya kuma na buɗaɗɗen littafi. Wasiyar da bari ita ce, na farko ku riƙe junanku, ku riƙa zumunci, shi ne zai zama makami ga maƙiyanku wanda suke kusa da ku. Na biyu, ku yi sirri a tsakaninku.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ka ji dattijan arziki.
Shi ne zai zama fitila na haskaka muku duhun da ke gabanku. Na uku kuwa shi ne abin da ya bar muku na dukiya, zinari, gol, azurfa, kai har ma da lu'ulu'u, wanda za ku iya shiga kasuwa duk duniya ku ci kasuwa ku fito. Na farko wannan shine abin da marigayi ya bari. Wannan
Menene a cikin shi wannan? Wannan a cikin buhun me a ciki? Ina zuwa, bari in tsaya. Yanzu ashe abin da aka bari kenan shine muka tsaya mana ɓata lokacinmu a kai wannan abu.
To, abin da marigayi ya bari kenan. Babu kuma wani abu wanda ya wuce wannan.
Akaramakallahu, kai haƙuri. Kai haƙuri da abin da ka gani ɗan uwana ya yi.
Haka ne.
Ala kulli halin shi ɗan adam baya sanin kansa sai an fahimtar da shi wane ne shi. Ƙanina bai san kansa ba. Tun daga lokacin da ya taso ya fara wayo, ai bai san mahaifinmu ba, ni na fi shi saninsa. Na tabbata dai ɗan uwana a yanzu ya fahimci matsayinsa kuma ya san wane ne shi. Ni a fahimtata ai jahilci ne ma a lissafo maka dukiya irin ta lu'u-lu'u da zinari ka yi tunanin cewa ƙur'ani bai zo da shi ba. Ma faraɗana fil kitabi min shay'in, haka alƙur'ani ya zo da shi.
Ƙwarai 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 da gaske.
To amma ba zan ce komai ba sakamakon ni dai a fahimta ta shine akwai zinari a cikin alƙur'ani. Alƙur'ani dukiya ce, kamar yadda ka mana bayanin cewa dukiyar da mahaifinmu ya bari za mu iya shiga ko ina da ita kuma za ta amfane mu har ta amfani 'ya'yanmu da jikokinmu. Ba wani abu ne, ƙur'ani ne. Allah ka sa mu ci albarkacin alƙur'ani fi duniya wal akhirah. Na gode, Allah ya gata wallah, na gode sosai.
Ka san ai akwai sauran ƙuruciya a jikinsa, bai gane ba, sai fa ka yi haƙuri don kai ne babba.
San da dawa baban 'ya'yana.
Babu wani maganan uban 'ya'yanki. Munafuka, azzalima, macuciya.
Me ke faruwa ne? Ya kamata ka gaya min abin da yake faruwa. Me ya faru da dukiyar naka? Ko kuma barayin kan layi ne suka tare ka suka ƙwace?
Yi mun shiru. Munafukar banza, munafukar wofi.
Babu abin da auren ki ya kare ni da shi. Kin sa ni a masifa, kin saka ni a bala'i. Da na san shawarar da kika bani gurguwa ce tun farko da ban yi amfani da ita ba. Kin saka mahaifiyata tana fushi da ni. Kin raba ni da ɗan uwana mai sona mai ƙaunata. Lalle na yi babban kuskure da na bi shawarar da kika bani.
Ya kamata Safwan ka faɗa min abin da yake faruwa. Da kana aibanta ni, kana da ka sanin zama da ni. Sai gashi, sai da na shigo gidan nan na ɗauki reza. Na tsaka bakinka. Eh, baka zauna a yanda kake da kaman kurma ba. Yanzu gashi da ka zama tauraro. Kowa baya iya maka rashin kunya a cikin gidan nan. Kaga kuwa auren Safina bare zama da na sani a gunka ba.
Yi min shiru da Allah. Wallahi ba dan darajar abu biyu ba. Da sai na yi ƙasa-ƙasa da ke a cikin ɗakin nan. In so uwar taki Hajiya Jummai jinin shari da wuce ki kasusuwan ki a nan gurin. Ina son ki, Safina. Ina ƙaunar ki. Ina ƙaunar ki saboda darajar abin da ke cikin ki. Tun farko me yasa kika bani gurguwar shawara? Me yasa kika jefa ni a mummunan rami? Kin sa ni lalle lalle kin tirsasa ni sai da na dage lalle lalle a raba mana gado. A raba gado. Ashe ba ya bai bar mana komai ba da za mu gada na dukiya. Babu abin da ya bar mana sai tsofaffin tsummoka, sai tsofaffin takalma, sai tsohon allo. Na zama mara kunya a cikin gida. Mahaifiyata ta yi fushi da ni. Ashe Ma'azzamu shi ke ɗaukan ɗawainiyar mu. Ma'azzamu shi ne cin mu, shi ne shan mu, shi ne suturar mu. Hatta sadakin da aka auro ki, Ma'azzamu shi ya biya. Amma kika sa muka zo muka tubure a cikin gidan da muka yi ta mishi rashin kunya da muka ga dama da ni da ki. Shin yanzu da wani irin ido zan kalle shi? Kalle shi in ce mishi me? To ki sani, mijinki matsiyaci ne, ba shi da komai. Idan ma da kina tunanin akwai dukiya a wurina to babu su. Ba kuma zan iya ci gaba da zama da ke ba. Ni kuma ba zan iya furta kalmar saki a gare ki ba. Saboda haka zan baki takarda da biro. Ki rubuta adadin sakin da yi miki a ranki. Banzan ban soka miki hannu.
Safwan! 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 Hajiya. Safwan! Hajiya. Hajiya, ban ga Safwan ba. Ban san inda ya shiga ba. Hajiya, kin ga matsalar abin nan da ya faru kenan tun farko, abin da nake gujewa kenan. Mun bi umarninki akan batun raba gado. Yanzu an buɗe gadon nan, kowa ya ga abin da mahaifinmu ya bari mana na gado. Yanzu akan wannan yayi zuciya bai je kasuwa ba. Duk inda na san zan same shi fa na neme shi na rasa. Yanzu baya gida. Ko ina ya shiga.
To kaji, yanzu ina za a gan shi?
Na fa gan shi fa ya fita a fusace fa ɗazu.
Daga cikin gidan nan? To kaji, yanzu ina za a gan shi?
A'a Hajiya, ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Akwai kwanakin baya na tabbata akwai inda zan same shi, sakamakon watar na neme shi na rasa sai ya kira ni a waya. Ya ce min shi ga inda yake. To da na je na same shi a gurin, ni dai maganar da muka yi da shi a wani lokacin ya gaya min cewar idan ransa ya ɓaci ko kuma wani dalili yakan sa ya je gurin ya zauna don ya samu sukuni. Na tabbata insha Allah zan same shi a gurin.
To ka je can ɗin ko za a dace a same shi.
Zan je.
Ko me mun ka gaya mai cewa ni dai na yafe mishi don Allah.
In Allah ya in Allah ya.
Allah ya taimaka.
Me yasa kake ƙoƙarin mai da kanka haka? Ka bar gida, ka bar cikin gari cikin mutane, ka dawo nan bayan gari ka haɗa kai da gwiwa saboda Allah da Annabi so kake mutane su zage mu. Kana ɗan uwana, duniya ta san alaƙar mu da kai, muna zumunci, muna ƙaunar junanmu. Yau wani dalili ya sa ka guje mu saboda Allah, me muka yi maka? Mahaifiyarmu ma ina so in sanar da kai, billahi azim ta yafe maka. Ni ma da nake ɗan uwanka na yafe maka. Menene naka nan ba za ka dawo gida ba? Menene dalili? Eh?
Ya zamana da ka gani na yi a nan gurin, abubuwan da zuciyata take saƙa min suna da yawa. Wallahi yanzu haka kunyan haɗa ido da kai nake yi. Ba zan iya zama a cikin gidan ba, ba zan iya zama a garin nan ba. Da wani ido zan kalli Umma, da wani ido zan kalle ka? Irin wannan abun kunya da na aikata har ina.
A'a, ka yi haƙuri, babu inda za ka je, babu inda za ka je. Mahaifiyarmu kamar yadda na maka bayani ta yafe maka. Sa'an nan kuma baka yi fa laifi ba fa akan abin da ka ce a yi, baka yi laifi ba, lada ma baka samu. Cewa kai a raba gado, kuma raba gadon nan ya halatta, kuma ka sauke wa mahaifinmu nauyin da yake kansa. Kaga ka taimake mu kenan, shi ma ka sauke min nauyi kuma ka samu lada. To bari in gaya maka wani abu. Abubuwan duk da nake maka a rayuwar mu tun tasowar mu wallahi ba zan daina ba, sai ma dai in ninka abin da nake maka. To albishirinka, ni yanzu na buɗe maka katafaren shago ma a kasuwa kuma na zuba ma kaya, na ƴanta ka. Ka je ka yi harkokinka naka ne, ban da ɗa, ban da jika sai kai fa.
Dan Allah ka yafe ni.
A don Allah tashi.
Ka yafe ni na Allah, da Allah ka yafe mu abin da na.
Wallahi na yafe ma, tashi, na yafe ma har ga Allah. Ai mu tafi abin mu, mu je Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Haba ɗawisun mama. Me ya faru kike kuka? Me ya same ki? Idan arzikin mijin naki ya ƙare ne ki gaya min. Idan kuma wani abu ya miki bakin ciki ba zai samu bar cikin gidan nan ba. Arzikinsa ne kawai zai ƙare in tattara ki mai gaba.
Gaskiya mama kin cuce ni.
Da hankalinki kike gaya min wannan maganan? To ba na so in ji abin da yake tsakaninki da mijinki. Ni abin da ya kawo ni kawai in ji maganar balance. Ban ji alat yana shigowa ba, kuma ke kika min alkawarin zaki haɗa min na wata 2 ki kawo min.
Mama ke ba za ki taɓa canzawa ba. To shikenan in ke baki canza ba ni na canza. Idan na zauna na tuna mutanen da kika sa muka cucuta, abin na damuna. Tun ina ƙarama har mutane sun fara ƙirga min mazajen da na aura. To ai mama ko karya ce ta irin wannan aure na din da na yi. Ya kamata uwarta ta ji tausayinta. To yanzu da kike cewa in tattara in bar gidan. Idan na tafi, ya za mu yi da ɗan cikina? Mama, ba zan bar gidan nan ba. Ba zan taɓa barin gidan nan ba. Har sai mijina ya rubuta min takardar saki da hannun shi. A karo na farko, na haɗu da mutumin kirki shine Safuwan, kuma ya zo min da abubuwan mamaki. Kuma na samu arzikin da ake so a cikin duniya ta gare shi. Zan zama uwa ta dalilin shi. Me zan ce ma abin da zan haifa idan bana tare da ubansa? Na san ko ban ce masa komai ba, munafukai za su ba shi labarin sharrin kakarsa da na uwarsa. Ki sani, ina miki duk wa'annan abubuwan ne ba don wani abu ba, sai don biyayya amma ba son raina ba. Daga yau biyayyar da nake miki na in zalunci wani ya zo ƙarshe. Dan ni ba zan sake miki biyayyar zaluntan wani namiji ba. Ya kamata mu yi karatun ta nutsu. Idan kuma ba haka ba, za mu haɗu da mutumin da ya fi Muhammad zafi. Ya ci zarafinmu, ya ci mana mutunci kuma babu abin da za a yi.
Sannu baban Safina.
Yawwa.
Amma fa gaskiya ka da ku.
Ai wahalar da na sha, kin san ma abin da ya faru da ni kuwa? Ai ina shiga prison ɗin nan na gaya miki. Wani shegen ƙato ya yi ni uku fa, wai ana ce mar inda ya rufe ni da duka da shi da makarbarsa. Wai akan kawai na shigo ban da ko sisi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai mana maganin masifa.
Amin. Wallahi ni dai na yi nadama, na yi da na sanin irin wannan rayuwa da na shiga. Ki duba fa, yanzu ko san sallah na shiga mutane ba sa son zama kusa da ni. Ina ranar irin wannan?
Dama maganan yarinyar nan Safina ce.
Ai ni na gode wa Allah da yaron nan bai sako min yarinyar nan ba. Ai da tona asirin ya zama biyu.
A'a, wallahi ni a tunanina kawai ta fito din shi yafi.
Eh? Ta bar gidan? Kin san abin da ke faɗa kuwa, maman Safina? Ai da Safina ta bar gidan mijinta gwara ke kin bar gidan nan mun rabu.
Gara na rabu da kai.
To ni sai ki tona mini asiri?
Cabɗi. Wallahi ni ina son ka, ba zan taɓa rabuwa da kai ba. Duk wannan gwagwarmayar rayuwa da na sha da kai, a ce mun rabu ba zai taɓa yiwuwa ba.
To ni dai Allah na tuba, Allah na tuba. Yanda shegen ƙaton nan ya riƙa azabtar da ni a prison ɗin nan inda? Ai ko sunan inda na ji ina gaya miki sai gaba na ya faɗi.
Tun a baya da na tsaya Safina tana kallon idona tana gaya min maganganu. Gwiwa na yi sanyi a lokacin, amma saboda ƙarfin hali irin nawa na me son in tara abin duniya ko ta wani hanya ne, ban ji ta ba. Sai da na fito kafin in iso gida, sai na ga gabaki ɗaya maganganun da yarinyar nan ta faɗa gaskiya ne. Amma kuma abin da ya hana ni yadda da cewa maganar ta haka ne, ina duba kangon da muka fara ginawa sai na ga da damuna fa ya sauko zubewa zai yi. Amma tun da haka ne shikenan.
Dan dukan nan da aka mun ke baki gani ba, da ke ne a ciki na tabbata ba za ki irin wannan magana ba.
Allah ya kyauta, ka ce ka ji maza.
Hai, subhanallah inda.
Alhamdulillahi da Allah ya kawo mu ƙarshen wannan hatsaniyar da take ta yawo a cikin gidan nan. Safwan, abin da ya sa na ƙi sanar da kai abin da mahaifinku ya bari, saboda ku duka ba wanda ban san halin shi ba. Kar ku ga ya bar muku wannan, ba baya samu ba ne, a'a, mutum ne shi da hannun shi yake a buɗe, mai kyauta ne. Duk abin da ya samu nan take yake rabarwa. Wannan da waɗannan takalma su ne kayan da ya saka na aurenmu. Wannan allon shi ne da yake rubutun shi. Wannan hiraman shi ne da yake ɗaura za shi juma'a. Bismillahirrahmanirrahim. Wannan da kuke gani kadimin kakan shi ne ya rubuta shi da hannun shi, shi ne ya ajiye shi don tarihi yake karantawa. Yaban muku. Wannan kuwa lemar da yake zuwa da ita gona ne ko kuma masallacin juma'a lokacin damina. Wayannan takalman gona yake zuwa da su. Wannan carbin kuma da shi ya mutu a hannun shi. Allah ji kan gaba.
Ni ki haƙuri Umma, ki daina kuka. Ni shawarar da zan bayar a yancin da shi ne ƙarami kuma shi ne ya matsu a raba gadon. To ga shi nan dai an bayyana masa duk abubuwan a gabansa. Ya ɗauka duka ko kuma ya ɗauki abin da yake so, sauran ya bar mu. Ni na yadda na ci girma.
To kuma kar ku manta Safwan, wannan gidan da muke ciki na yayanka ne. Yawwa.
Don Allah Hajiya. Na gode Hajiya da kika yafe mini. Don Allah Anti Ma'iza, ki yafe min da abubuwan da na miki da rashin kunya. Wallahi sharrin sheɗan ne.
Wato ke kin ba mu kowa haƙuri. Ni ba za ki nemi yafiya na ba? Uwar 'ya'ya.
Kin ga ni dai ku tashi ku shiga ciki kawai. Ku je can ku
Carbin nan nake so. Na je in ta yin istighfari.
To Allah ya yi.
Ya a gafarce ni da Allah.
Allah ya mana gafara baki ɗaya.
Amin amin.